Uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta halarci bukin ranar mata ta duniya na shekara 2024 wanda ƙungiyar mata manoma ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta shirya domin kiraye-kiraye na kawo ƙarshen nuna bambanci a tsakanin jinsi. Shugabar ƙungiyar, Hajiya Shema'u na Lado, ta yaba wa gwamnati bisa gagarumin goyon bayar da take baiwa ƙungiyar, tare da yin kira da a ƙara baiwa mata dama a ɓangaren noma domin samar da wadataccen abinci a cikin jihar.
Rana ce ta nuna wa duniya cewa mata abokan tafiya ne, ba bambanci, ba kyama a tsakanin jinsi.
Da take tofa albarkacin bakinta, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta jaddada aniyar gwamnati mai ci yanzu na ci gaba da baiwa mata tallafi a ɓangaren noma domin haɓaka sha'anin tattalin arzikin wannan jihar.
So nake da yarda Allah kan nan da shekara ɗaya ya zama noma ta zama abin alfaharinmu na mata a jihar Zamfara gaba.
Gabatar da kyautar karramawa da shugabar ƙungiyar ta yi ga uwar gidan gwamnan jihar Zamfara na ɗaya daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. A wata mai kama da wannan, uwar gidan gwamnan ta kuma halarci bukin ranar mata ta duniya wanda kwamitin mata na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara ta shirya domin yin kiraye-kiraye na magance matsalar nuna bambanci a tsakanin jinsi. Shugabar kwamitin matan ta ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Hajiya Binta Yusuf Gusau, wadda ta bayyana buƙatar da ke akwai na kawo ƙarshen nuna bambanci a tsakanin jinsi, ta yi kira ga gwamnatin jiha da ta ƙara baiwa mata dama a ɓangaren shugabanci. Da take tofa albarkacin bakinta, uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta sha alwashin ci gaba da inganta walwala da jin daɗin matan wannan jihar.
Taken bikin ranar mata ta duniya na wannan shekara ya zo daidai da ƙudurorin mai gidana a ɓangarorin tattalin arziki, noma, kasuwanci, ilimi, kiwon lafiya da kuma siyasa.
Haka kuma kwamitin matan na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara sun gudanar da fareti tare da waɗansu makarantun sakandare da ke wannan jihar, yayin da uwar gidan gwamnan ta gabatar da kyaututtuka ga wasu ɗaliban da shugabannin makarantun da suka halarci bukin. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.